Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata 28 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan Oktoba shekara ta 2024. A yau Najeriya ke cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce za ta taƙaita shagulgula sanadiyyar halin da ake ciki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi wa 'yan Najeriya jawabi dangane da cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu. Shugaban zai yi jawabi ne a gidan talabijin na ƙasa NTA da misalin ƙarfe 7 na safe. Wasu 'yan Najeriya na shirin yin zanga-zangar lumana a yau sanadiyyar halin da ake ciki. An shirya gudanar da zanga-zangar ne saboda tsadar rayuwa da halin da mutanen ƙasar ke ciki. Rundunar Sojan Saman Najeriya ta fara bincike kan wani harin da aka kai wa wasu masallata a jihar Kaduna. An kai harin ne ranar Juma'a a wani masallaci kuma aka jefa bam ta sama, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 23. Wata gobara ta ƙone muhimman takardu a babban kotun jihar Kwara. Gobarar ta fara ne a daren Lahadi, kana ta ƙone wani ɗaki a cikin kotun baki ɗaya. Sai dai hukumar kashe gobarar a jihar ta yi ƙoƙarin kashe wutar, amma duk da haka an yi asarar muhimman takardu. Gaba ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanta, Asiya Abdulsalam Musa, ke cewa mu wuni lafiya.